Dan nema, kin gan shi can ya rikice. Irin aikin da muka yi mai gidanki shi muka maimaita a yanzu ma.
Wacce matar tawa? Wacce matar tawa?
Sun haɗu da sharrin zumbu. Shi kaɗai ne zai iya wannan aikin. Shi kaɗai ne yake da ƙwarin zububu.
Ƙwarin zububu?
Tun da kika sa mijin ƴarki ƙarama wadda aka yi aurenta kwanan nan shi ne ya ɓata mana aiki.
Za a nemo mana mushen bakar mage wadda aka kashe ta yau ɗin nan, komai dare za a kawo ta nan. Kuma kar ka sake ka haɗu da abokanan siyasar ka yau. Saboda haka kaga tunda buƙatar ka ta biya, ai baka da wata matsala dan matar ka ta mutu.
Yanzu mai ba za ta rayu ba kenan, mutuwa za ta yi ɗan tsito.
Hajiya, ya kamata ki karya wannan abin da kuka wa Umma Mairo. Idan kika kalle ta ba kya jin nadaman abin da kika yi, Hajiya?
Kai tsaya! Kar ka sake kawo min irin wannan magana. Ka ku san irin kuncin da Mairo ta saka ni a ciki? Ko da yake ba mamaki kai namiji ne baka san zafin kishiya ba.
Mero, wannan fiskan naki shine sabon fiskanki. Ɗoyin jikinki kuma shine sabon ƙamshin turarenki.
Ke Husna, dakata ki ji in gaya miki. Na yi imani da Allah zan warke kuma in dawo in ci gaba da kishi da mahaifiyarki.
Kawai dai kishiya tana nan a matsayinta kishiya. Saboda haka ƙanwata ba za ta auri mijina ba, Alhaji.
Za ki fita daga gidan nan har abada. Allah ya isa tsakanina da kai da ita.
Safiyan, ka fi kowa sanin ɓata lokacin ka kake ko? Saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanin da kai ko?
Wanda na kanku a asibitin nan waye ne?
Masoyina ne, wanda ba daban wannan cikin da ke jikina ba nan da sati 2 zuwa 3 ya zama mijina.
Amma wallahi da na tsaya tun asibitin, wallahi da tun na kaddamar masa wallahi talla.
To kai ka san darajar aure ne? Mutumin da ka sa igiya ka datse igiya aure guda uku, ai bai kamata ma a riƙa tun maganar aure a bakin ka ba.
Dan ma mutane banza kawai. Me ka sani game da aure?
Ban da rashin hankali, ki zubda ciki, ciki na sunna.
Wannan magani dan muƙyaƙis ya tabbatar min da cewa kin ga idan aka haɗa wannan maganin da ƙasar sabon kabari na namiji kina shafe jikinki da shi gaba ɗaya, wannan abubuwan da kika gani gaba ɗaya yanzu nan.
To yaya hannu in banda abinki, idan fa muka riga muka yi amfani da irin wannan abun, matuƙar ya koma jikinta daga ni har ita fa har ke kuma mun hallaka kenan.
Mero! Mero! Me ya kawo ka cikin gidana kake ƙwalla matata kira haka?
Shirin nan mai dogon zango wato Kishiyata Season 4 zai ci gaba da zuwar muku a duk ranar Asabar 17 ga wannan wata na Yuni. Ku dai kada ku shafa, ku garzaya tashar Al-Rahuz Film Production da Tauraruwa TV kaɗai za ku dan kallon wannan ƙayataccen shiri na Kishiyata.
Kishiyata.